Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau muna tafe da sabon update a Bluefin Exchange. Wannan exchanger ce wadda ita ma ake trading kamar sauran exchangeoji irin su Binance, Bybit da Bitget da dai sauran manya-manyan exchanges. So ina gabatar muku da Bluefin Exchange, wanda insha Allahu Rabbi zan riƙa kawo muku event da campaign na musamman irin token ɗin da za su yi listing ko kuma token ɗin da suke wani irin kyaututtuka wanda zai ba wa waɗanda suka yi rijista da wannan exchanger ɗin morar damar wannan samun alkhairan na wannan token ɗin. So don haka idan baka yi rijista da Bluefin ba, akwai link a ƙasan description na wannan bidiyon wanda kai tsaye za ka yi rijista da email naka da password, wanda bayan ka yi nan akwai KYC wanda duka baya ɗaukaka minti 3 ka yi ka kammala, kuma sannan ba za ka tsaya kana irin dogon jira kamar sauran exchanger ba. Kana yi baya ɗaukar 'yan mintuna za ka ga sun maka approving na KYC ɗinka. Sannan abin da kake buƙata wajen KYC, kana buƙatar national ID card ne ko voters card, sannan sai hoton fuska wanda za ka yi shi kenan. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi depositing a cikin Bluefin Exchange da kuma yadda za ku ɗan fara yin trading a cikinta. Ga waɗanda suka yi rijista da Bluefin Exchange, za ku iya zuwa ku fara yin trading. Suna da coins masu kyau ƙwarai da gaske kuma masu ƙananan market cap kamar yadda za ku gani, sannan kuma tana da daɗi wajen amfani da kuma sarrafawa saboda ba ta da ciwon kai ko kuma wani wahala a cikinta. Abu na farko, za ka iya zuwa wajen idan za ka yi depositing, gashi nan za ka shiga wajen da aka sa add fund ta nan kenan, ko kuma za ka shiga wajen da aka sa asset, za ka shigo zuwa wajaje kamar haka, gashi nan zai buɗe maka. Za ka zo ka shiga wajen deposit, gashi nan. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, sun tsara ta cikin tsari mai kyau, wanda gaskiya wannan exchanger ce wadda kamar yadda na faɗa muku take da sauƙi da kuma sauƙin sarrafawa. Kun ga akwai ɓangaren funding daban yake, ɓangaren futures daban yake, masu futures trading, sannan ɓangaren spot daban yake, sannan ɓangaren copy trading ma daban yake. Insha Allahu Rabbi, idan har ya kasance na dawo trading active sosai, so insha Allah zai zama na cewa za ku iya bi na trade kamar yadda ake yi na copy trade. Sannan kuma akwai ɓangaren earn. Kowane ɓangare sun ware mai waje na musamman wanda mutum zai riƙa zuwa yana monitoring ɗin abubuwansa, ko kuma in ce asset nashi. So yanzu kai tsaye za mu shiga wajen da aka sa deposit. Bayan ka shiga wajen da aka sa deposit, za ka yi selecting na USDT ne za ka turo ko wani abin za ka turo. So a nan dai za ka zo ka yi searching ɗinsa. Sannan kai tsaye yanzu ni zan turo USDT ne, don haka na shiga USDT. Gashi nan za ku ga akwai network da yawa na shi wannan USDT ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan akwai su da yawa. So yanzu da na so ne amfani da ta hanyar amfani da TON, so amma dai na ga kamar an yi suspending na network ɗinsa, so dole sai dai na canza wani. Kamar yadda za ku gani, yanzu zan yi amfani da Polygon saboda network ɗinsa, ko kuma in ce suna da sauƙin fee kenan. So a nan zan yi copy na wallet address. Bayan na yi copy, zan tafi zuwa Bitget ko kuma duk wallet ɗin da nake ganin ina da USDT, zan je na turo. So kai tsaye zan zo na shiga wajen da aka sa withdraw. So zan yi withdraw ta on chain kamar yadda kuke gani. A nan zan shigar da wallet address ɗina na Polygon. Bayan nan zan zo na yi selecting na wallet ɗina, ko kuma in ce network, sannan zan zo na shigar da amount ɗin da zan yi withdrawal. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan zan yi withdrawal inda zan yi confirming. So bara na shigar da authenticator da Gmail password verification code. Kamar yadda za ku gani, har asset ɗin ya ƙaraso zuwa wannan exchanger ɗin, ina tunanin ko minti 3 bai yi ba. So gashi nan yanzu kai tsaye Polygon namu ya shigo zuwa kan funding wallet, funding account. Abin da za ka yi a nan shine, bayan ka turo da token naka, za ka juya shi ya koma zuwa dollar. Idan kuma dollar ce, shikenan, kai tsaye za ka je ka sayi token ɗin da kake ganin Za ka yi amfani da shi. Sannan kana shigowa nan, za ka shiga wajen da aka sa Polygon/USDT. So yadda za ka yi a nan, idan sayarwa za ka yi, token ka turo, so za ka zo ka taɓa wajen da aka sa sell. Bayan ka taɓa sell, wajen limit ɗin nan sai ka mai da shi market, saboda zai fi maka sauri wajen juya shi zuwa dala ko kuma zuwa token ɗin da kake so ka saya ko kuma ka saida. So yanzu misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan kai tsaye nan wajen za ka dawo da shi nan ya zama 100%. Bayan ka ja shi ya koma 100%, shikenan za ka mai da shi zuwa za ka yi sai da shi. So amma yanzu dole tunda yana a funding sai mun dawo da shi spot, sannan za mu iya wannan transaction ɗin. To don haka kai tsaye abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka shiga wajen da aka sa transfer. Bayan ka shiga wajen da aka sa transfer, zai nuno maka akwai funding a sama, tunda a nan ne token naka yake ko kuma abin da kake da shi yake. So nan kuma za ka zo ka shiga, idan za ka tura ne zuwa future ko abin nan, su duka gashi nan. Wannan ina tunanin wannan shine na future, gashi nan wannan USDC, gashi nan, sai kuma Coin M, sannan sai spot. So yanzu za mu tura shi ne zuwa spot kamar yadda kuke gani. Bayan nan sai ka zo ka shiga nan kai selecting wanne token ne ka turo. A nan za ka zo ka yi searching ɗin shi. So idan ma ba ka yi searching ba, za ka gan shi a sama ya bayyana. Bayan ka taɓa, kai tsaye za ka ga ya nuno maka waje kamar haka, inda kai tsaye sai ka taɓa max. Bayan ka taɓa, kai tsaye sai ka taɓa wajen da aka sa transfer. Bayan ka taɓa transfer, kamar yadda kuke gani, gashi nan transfer namu ya tafi. So kai tsaye daga nan za ka ga ya koma zuwa me? Zuwa spot, gashi nan daidai nan kenan. So duka za ku yi amfani ko ta can baya ko ta nan. So a nan shine za ka iya zuwa ka juya wannan token naka zuwa USDT ko kuma zuwa wani token ɗin daban. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu kai tsaye kana zuwa ka shigar da amount ɗin, za ka sai da shi lafiya lau. Za ka zo ka yi ticking nan saboda kada ya zama na cewa yana nuno maka duk lokacin da za ka yi. So za ka taɓa wajen da aka sa confirm, shi kenan. So kamar yadda kuke gani, yanzu za ku ga wannan Polygon namu ya koma zuwa me? Zuwa USDT, wanda a nan kuma za ka zo ka shiga ka ga wanne token za ka saya ko wani abu wanda za ka yi trading. So ba na son bidiyon ya tsayi, don haka a nan zan tsaya. A bidiyo na gaba insha Allahu Rabbi zan kawo mana yadda za ku shiga ku sayi token da kanku, amma ku tabbata kafin ku sai token ku tsaya ku yi bincike a kai, saboda kawai ni zan yi bidiyo ne akan yadda ake, ba kuma ina ba da shawarar mutum ya sayi token ɗin da na yi amfani da shi wajen ba da misali ba, ko kuma a matsayin dai yan kamar na ce mutum ya yi trading a kai. So kawai ina yi ne saboda mutum ya ga yadda ake yi domin ya ilmantu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, a taimaka ya mana liking da share saboda sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.